Dogayen layuka a gidajen mai a Yola, fadar jihar Adamawa. Wannan matsala, kamar yadda masu ababen hawan ke furtawa, cewa ya ɗauki lokaci mai tsawo a daidai lokacin da aka kammala bikin sabon shekara da ma bikin Kirsimeti a wannan shekara da ta gabata. Maimakon a samu sauƙin wannan al'amari, sai ta'azzara yake yi. Babban ma abin da ya ci gaba da ɗaga musu hankali bai wuce ma na maganar shigo gurɓataccen man fetur da ake magana an yi. Matuƙa ababen hawan da sun furta irin wayannan kalaman ne a lokacin da manema labarai ke zantawa da su kamar haka.
Yanzu kuma za ka zo gidajen mai, mai yana ba da wahalar samu. To a koda wani lokaci muna gwagwarmaya sosai kafin ka sha mai. Yaushe ka sha mai, rana ya riga ya maka, yaushe ka tafi ma'aikatanka, yaushe ka tafi wurin neman ka.
Duk da ni ban sha ba, amma ina da abokanai wanda suka sha, kuma sun sha, kuma mashin ma ta tashi ya zama aiki. Ka gani ko? Mashin din ta tashi ma ya zama aiki, dole suka koma can suka je suna ta ihu, suna ta ihu, amma ina.
Daga bisani kuwa mun tuntuɓi shugaban dillalan man fetur na Najeriya reshen jihar Adamawa da Taraba, Alhaji Dahiru Buba, wanda ya tabbatar da cewa wannan matsala da take magana a kanta, musamman ma maganar gurɓataccen man fetur. Su dai dillalan man fetur a nan Yola, fadar jihar Adamawa, ba su ɗauki wannan man ba, ballantana ma su kai ga saukewa a gidajen man su.
So yawanci mu mai da muke da shi a gidajen mai namu a Adamawa, a gaskiya muna da mai mai kyau, wanda tsoffin mai waɗanda mai da yake nan a da, wanda yake zaune a depuna masu kyau, kamar a Port Harcourt, akwai a Dozi, akwai kuma a Calabar, akwai a Warri, akwai a Lagos waɗanda.
Babban abin tambaya dai shine ko dai irin wayannan bayanai da shugaban dillalan man fetur ya yi zai kore kokonto a tsakanin al'umman koko a'a, lokaci ne kawai zai iya tabbatar da hakan. Ƙarshen rahoton kenan.